Ya ƙa'im Mahdi dan Allah, Mahdi ka zo yanzu. Ya ƙa'im ɗan Narjisu, muna tsumayenka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Masu kallo na kuma, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Barkanku da shigowa tashar UG Channel TV a cikin shirin tarihin rayuwar magabata. A yau zan baku tarihin Sahibul Asr wa Zaman, arwahuna lahu fida. Sunansa Muhammad Mahadi, ɗan Annabi Rahama Muhammad bin Abdullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Sunan mahaifinsa Imam Hassan al-Askari. Wannan suna na al-Askari ya samo asali ne sakamakon wata rayuwa da ya yi a barak na sojoji, wanda azzaluman shugabannin zamaninsa suka kulle sa domin kada ya haifi Imam Mahdi, ko kuma idan ya haife sa su kashe shi. Sunan mahaifiyarsa Sayyida Narjisa, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ta. An haifi Imam Mahdi ranar Juma'a 15 ga watan Sha'aban, gab da hudowar alfijir, a shekara ta 255 bayan hijira a garin Samarra. Imam Mahdi shine khalifa na 12 daga cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam waɗanda ya bar mana a bayansa. Har yake misali da jirgin Annabi Nuhu, ya ce wanda ya bi su ya tsira, wanda kuma ya ƙi su ya halaka. Ana yi wa Imam Mahdi laƙubba da sunaye kamar haka: Al-Hujja, Al-Qa'im, Al-Muntazar, Al-Mahdi. Imam Mahdi tun lokacin da mahaifiyarsa ta samu cikinsa, a kullum ƙara samun lafiya take yi. Sannan an sa wasu mutane suna aiki a gidan domin idan sun ga tana da ciki su sanar. Shi yasa Allah Ta'ala ya ɓoye cikin ya zamanto kamar bata da ciki. Bayan Sayyida Narjisa ta haifi Imam Mahdi, ya sauko wannan duniya yana mai sujuda a gun Allah, sannan kuma yana mai kaɗaita Allah Subhanahu wa Ta'ala da yin imani da manzon Allah da Imam Ali da sauran a'imma mahaifansa. Mahaifin Imam Mahdi, Imam Hassan al-Askari, yana cikin damuwar rashin lafiya, yana zaune a cikin gida, sai ga wani daga cikin sahabbansa ya zo ya yi sallama. Bayan ya fita sai yake ce masa, ya shugabana, wane ne za mu bi a bayanka? Bayan baka nan wane ne jagora a matsayinka? Sai Imam Hassan al-Askari alaihi salam ya shiga cikin gida, ya je ya ɗauko Imam Mahdi a lokacin yana cikin zanin goyonsa. Sai ya kawo, sai ya tafi da shi ya ce mashi, wannan shine wanda za ku bi a bayana. Sai wannan mutum ne yake ce mashi, shin zan iya yin tambaya? Sai ya ce mashi eh. Sai yake cewa ta ya za a ce jaririn da yake cikin zanin goyonsa ya iya yin jagoranci? A lokacin Imam Mahdi ya buɗe baki ya ce, ana hujjatullah. Bayan Imam Hassan al-Askari alaihi salam ya yi wafati, Imam Mahdi shine wanda ya yi masa jana'iza. Daga wannan lokacin Imam Mahdi ya shiga gaiba. Ya yi gaiba ta farko, wato gaibatus sughra, wadda ya shekara 69 a cikinta. Yanzu kuma yana cikin gaibatul kubra, wadda Allah Ta'ala shi ne kaɗai ya san lokacin da za ya bayyana. Za ya zo a wannan duniya lokacin da ƙasa ta cika da zalunci da ƙwace, zai zo ya cika ta da adalci da daidaito. To masu sauraron mu, a nan za na tsaya a cikin wannan ɗan taƙaitaccen tarihin na shugaba jagora wanda muke sauraro a wannan duniya, wato Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu asharif. Ku ci gaba da kasancewa da tashar UG Channel TV domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa, gami da nishaɗantarwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Tashar UG Channel TV da zuwan ta muke maraba.